Tsaya aka aikata wannan sirrin kaga abin mamaki. Ina mata da ke fama da matsala a gidan mazajensu, ko ina namijin da ke son mace, yana son ta, yana son ta, amma ta ƙi bashi hankalin, ta ƙi samun kanta yanda yake so. Ko kuma kina tare da mijinki amma matsalolin yau daban, matsalolin gobe daban, tashi hankali yau daban, firgicin yau daban, fitinar yau daban. ‘Yar uwa, ki zo ki aikata wannan sirrin. In dai zaki haɗa ki dafa ki bashi ya ci, to zaki mallake shi. In dai zaka haɗa ka bata ta ci, to zaka mallake ta. Yanda ake wannan sirrin kuwa shine zaka nemo zuma. Zuma zaka nemo farar saƙa mai kyau. Idan ka nemo zuma mai kyau, to sai ka zo sai ka nemo ganyen tumfafiya, amma ka je da zumar wurin tumfafiyan, sai ka tsinke ganye ɗaya da bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, sai ka tsinke madaran shi, sai ka bar ta zuba cikin wannan zuman. Sai ka ƙara ɗaukar ganye ɗaya ka ciro shi da alhamdulillahi rabbil alamin, madarar shi ta shiga cikin wannan zumar. Haka za ka yi har fatiha ta ƙare ƙarƙaf. Madarar kana cire ganyen, madarar na zuba a jikin wannan abin nan, wannan zumar. In ka gama sai ka motsa wannan zuman, ka motsa wannan zuman, sai ka dawo da ita. So sai ka nemo madubi, sai ka zana wannan sirrin a jikin wannan madubin. Eh, in ka zana sirri a jikin wannan madubin, sai wannan ganyen tumfafiyan, sai ka rubuta sirrin fatiha a jiki. Ko wani ɗaya ka rubuta mishi fatiha ɗaya, Bismillahir rahmanir rahim ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin na biyu, arrahmanir rahim na uku, maliki yawmiddin na huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na biyar, ihdinas siratal mustaqim na shidda, iyyaka siratal ladzina an'amta alaihim na bakwai, ghayr maghdubi alaihim. Haka dai, haka dai, haka kammala baki ɗaya ranka ta kaf. In ka gama, to duk ƙarshen aya za ka yi haƙuri, sai ka sa sunan wannan da kake so na macen. In mace ne za ta yi mallakan nata sama na namijin ƙasa, in kuma namiji ne zai mallakan nashi sama na macen ƙasa. In kai haka ka kammala kaf baki ɗaya, to sai ka ɗauka, sai ka haɗe shi guri ɗaya, ka baza shi sha iska, sai ka daka shi, sai ka mai da shi kamar hayaƙi kenan. To wannan abin da aka rubuta, to za a nemi abinci a dafa, ko a samu wani abin da za a zuba, ko a sai za a bata wannan ruwan, ita wannan matan ko shi wannan namijin ya sha wannan ruwan rubutun. In dai ya sha, kai kuma da ka haɗa wannan hayaƙin, zaka je kana hayaƙa gabanka da shi. In kun yi aure kenan, idan akwai aure, idan kai ma, idan matanka ne, ka hayaƙa gabanka da shi. Idan kuma mijinki ne, ki hayaƙa gabanka da shi. Idan kuma a budurwanka ne, ki hayaƙa hannunka da fuskanka. Idan saurayinki ne, ki hayaƙa hannunki da fuskanki. In dai za ku na haɗuwa kuna magana, ai shi kenan, zance ya ƙare. In dai fuskan shi da fuskan ki za su haɗu, in dai idon shi zai shiga cikin idon ki, to wannan buƙatar naki ta gama biya baki ɗaya. Alfarma Annabi Muhammadu, alfarma Annabi Muhammadu, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Izinin shi ka tura mutum bakwai, ka comment da salatu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai muna liking zuwa ga mutum, kai muna liking. Eh, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu shigo da su sirrikan manya-manya guda bakwai kamar da muka yi alƙawari a satin da ya wuce, insha Allah subhanahu wa ta'ala.